السوي ومن اهتدي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Engineer, engineer, engineer.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda daidai da 14 ga watan March shekara ta 2025 a miladiya. Za mu ci gaba insha Allahu da karatun Alkur'ani mai girma. Muna Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به
Suka yi watsi da shiryan da aka kawo masu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka buɗe masu lokacin da suka yi watsi da shiryan da aka zo masu da shi, sai muka buɗe masu ƙofofin ni'imoma ko ƙofofin komai da komai, har lokacin da girman kai da ji da kai da zaton cewan su sun fi saura ko su abin da suka samu yin kansu ne ya zo masu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka ɗauke su kwatsam ba zato ba tsammani, sai ga su suna wani yanayi na kiɗimewa da cire rai, sun rasa yadda za su yi, sun tsira wa sarautan Allah ido. Wato nan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana mana nuni da cewan jarabawa ba ya taƙaita da yanayi na rashi ba ne kawai, ba ya taƙaita da talauci da ciwo ba ne, albasa'u wa darra'u da aka ƙaddamar. Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi jarabawa wani lokaci ta hanyar bayarwa, ya ba mutum nau'o'in ni'ima, amma su ma jarabawa ne. To waɗannan da aka yi masu jarabawa, ko za su koma zuwa ga Allah da da wahalhalu da talauci da yunwa bai sa sun koma zuwa ga Allah ba. Falaula iz ja'ahum basuna tadarra'u, suka ƙi, to sai Allah subhanahu wataala ya canza masu nau'in jarabawa, sai ya buɗa masu hanyoyin samu.
Ya buɗa masu hanyoyin komai da komai, suka zama an yalwata masu cikin nau'o'in arziki. Amma kuma wannan ma bai sa ya zama abin da zai sa su natsu su gane cewa wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, su gode wa Allah a cikin wannan ni'iman da ya yi musu ba. A'a, ba abin da ya sa musu sai jin kai, sai zaton cewa ai ƙoƙarinsu ne, ai dabaransu ne, ai sun fi saura wayewa ne, sun fi saura iya aiki ne da sauran waɗannan, ai su wato zaɓaɓɓu ne, su na musamman ne a wajen Allah, shi yasa Allah ya musu wannan. To haka dai nau'o'in ɗagawa da jin kai ya hausu, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu da azaban shi bagtatan, watan kwatsam kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke azaba a kansu. Kamar da yadda yake faruwa yanzu da al'ummu da dama, wanda zaka ga suna takama da nau'o'in ci gaba da ganin cewa kamar duniyar kanta ma tana hannunsu, abin da suke so shi ake yi, wato shi a ɗabi'a kanta kamar tana musu biyayya ne. Sai Allah subhanahu wataala ya zo musu da jarabawan da su kansu sai dai su zuba ido, yanzu kan ba abin da za su iya yi, sai dai su zuba wa sarautan Allah ido. Ba a bi shekaru kaɗan ba aka yi COVID-19 ko, duk da da'awar ɗan adam na wayewa da su ci gaba a fannin lafiya da sauransu, amma ya kai sai dai zuba wa sarautar Allah ido kawai aka yi a wurare, sai abin da Allah ya yi. Haka kuma kwanan nan an sami jarabawa na wutan jeji, shi ma ƙasar da tafi kowace a da'awan ci gaba, amma a ƙarshe dai an kai sai zuba wa sarautar Allah ido aka yi. To irin wannan shine akhadnahum baghtatan. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayoyin yana nuna mana falsafar musiba, falsafar jarabawa da masa'ib, wato musibu ba Allah subhanahu wataala yana kawo su dan baya son bawa ba ne. So da yawa Allah yana kawo wa bawa musiba domin ya zama dalilin da ƙila zai koma cikin hankalinsa, ya koma cikin hayyacinsa, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala yana zuwa da wannan musibun kala-kala, zai iya zuwa da su a kunshe su a tsarin azaba, zai kuma iya zuwa da su a kunshe su a tsarin ni'ima na zahiri. Kuma sannan a ba wani ya fi wani ba ne a cikin wannan, bal sau da yawa ma kunshe su a tsarin ni'ima ya fi tsanani cikin azaba, domin rashi bayan samu ya fi wahala, saboda wanda ya yi wannan rashin ya riga ya san daɗin samu. To a jarabce shi da rashi bayan an bashi, to ba azaban da ya fi wannan, har gara wanda dama shi bai samu ba, ƙila bai san daɗin samu ɗin ba. To haka dai Allah subhanahu wataala ya ce ya jarabce su da waɗannan nau'o'in jarabawa, a fa'idahum mublisun, sai ga su sun kai yanayi na wato sai dai kamar yadda ake cewa a zuba wa sarautan Allah ido, to yanzu ba kuma abin da bawa zai iya yi, an cire rai da dukkan dabara, duk wata dabara da ɗan adam yake da ita ta ƙare. Faquti adabirul qawmi alladhina
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Faquti adabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wataala ya ce sai aka ƙara, aka yanke ƙarshen, aka yanke bayan waɗanda suka yi zalunci. Wato abin da ake nufi dai aka ƙarar da su gaba ɗayansu, ba a bar kowa ba. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin talikai. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a duk da fitina tana shafan wanda ya laifi da wanda bai laifi ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Kuma azzalumai a nan wajen da wanda suka yi zalunci da wanda suka gani za su iya hanawa ba su hana ba, duk za su shiga cikin azzalumai. To amma a nan duk da Allah ya ce faquti dabirul qaumil ladina zalamu, baya nufin cewa ba kowa da ya rage a al'ummunsu, domin ragowar al'ummunsu sun ci gaba da ragowa. Don haka ana nufin dai azzaluman ne a daga cikinsu da wanda suka goyi bayan zalunci a cikinsu, su ne Allah subhanahu wata'ala ya ƙarar da su. A Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Malamai suka ce wannan yana nuna halacci na gode wa Allah idan ya halakar da azzalumai. Na gode wa Allah ya halatta idan Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da azzalumai a yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ma malami al-Imam Zamakhshari ya ce a ya ma wajaba, ya wajaba gode wa Allah idan ya halakar da azzalumai wajibi ne. Saboda haka idan halaka ya sauka akan azzalumi ba za a yi masa jaje ba. Mata azzalumi irin wannan yin jaje ga azzalumi idan halaka ya same shi to alaman wala'i ne ga zalunci, shi ma wanda ya yi ya zama ɗaya daga cikin azzalumai. Ba za a yi masa jaje a cikin zalunci ba. To amma sai dai a nan ana maganan azzalumai ne, wato wanda suka yi zalunci. Saboda haka ba baya nufin idan wasu al'umma ko talakawa na wasu ƙasa wanda ƙila ba dole da son su ma wasu siyasu ake gudanar da su ba, idan abu ya faru da su a ce ba za a yi musu jaje ba. Amma wato al'umma da talakawa daban ne, siyasun kuma al'ummu shi ma wani abu daban ne, wallahu alam. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. الله سبحانه وتعالى يتي كتشي أرأيتم kuna ganin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke jinku da ganinku ya toshe zukatanku, akwai wani ubangiji koma bayan Allah da zai dawo muku da waɗannan abubuwan? Ka duba ya muke sarrafa ayoyi, muke bayyana masu ayoyi, amma duk da haka su suna cikin tsananin juyawa da baya da makancewa daga kallo ko duban waɗannan ayoyin. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana idan da zai karɓe jin mutane da ganinsu da zukatansu, akwai wanda zai iya dawo masu da shi? Ya ce man ilahun ghairullahi ya cikum bi. A ƙa'idar larabci sananne za a yi tunanin za a ce ya cikum biha ko? Saboda sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Amma abin da yasa aka ce ya cikum bihi, ana nufin wato wa zai dawo maku da abin da Allah ya karɓi, da abin da Allah ya karɓi, ba ana maganan waɗannan ɗaiɗaikun abubuwan ba ne. Kamar dai can wa atun nisa a sadaqatihinna nihla ko fa in tibna lakum an shay'in minhu, ba min ha ba, minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Kuma yana nuna mana, yana mana nuni zuwa ga hakikan abin da ake nufi a nan wajen ɗin. Dan da yawa daga mutane za su yi cewa ai likita zai yi ci gabansa ya kai yanda zai iya samun kurma ya dawo masa da ji. Ko da yake ilimin ɗan adam bai kai wajen ba, amma ba a kora yoyuwansa. Zai iya samun makaho ya dawo masa da ganinsa. To amma ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi wato idan Allah subhanahu wa ta'ala, don wannan kunnin da yake ji ba shine jin ba, ainihin unsurin jin, ainihin wato ƙwayoyin halittan da suke samar da ji a cikin ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akhadha, akhadha ba salaba ba. Inda an ce salaba sam'aka ya ƙwace jinka kenan, amma akhadha kaman akwai wasu abubuwa ne aka ɗauke babu su.
Ina fatan mun fahimta. Wasu abubuwa ne suna nan a cikin ɗan adam, sawa'un a cikin anasir na kunninsa ne, a ƙwaƙwalwarsa ne, amma wasu ƙwayoyin halitta ne ko wasu jijiyoyi ne, sai Allah ya ɗauke su ya zama babu su gaba ɗaya. To kaga wannan, in aka ɗauke unsurin ji, to babu yadda za a sami ji tare da ɗan adam. In akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum, kuma Allah ya toshe zukatanku. Malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ma anan fa ba ana nufin wai wannan ji da gani da zuciya in aka rasa, a'a, ana magana ne kamar Allah yana nuna mana ne waɗannan gumakan da mutanen nan suke bauta ma ba fa su ji, ba su gani, ba su da zukata. To wanda baya da abu yana ba da irin wannan abin, wanda shi kanshi baya ji, baya gani, baya da zuciya, ta yaya za a bauta masa? Ai ba zai iya bada abin da baya da shi. So kamar Allah subhanahu wataala yana gaya mana ne waɗannan da gumakan nan da mutanen nan suke bauta ma ba su da wani abu da za su iya tsinanawa. Shi yasa aka ce man ilahun ghairullahi, ba man ghairullahi ba, man ilahun ghairullahi, wani wanda ake bautawa koma bayan Allah ne zai iya dawo maku da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwace muku. Zai yiwu ci gaban ilimi ya kai a iya samar wa ɗan adam da waɗannan abubuwan kamar yadda nace, amma alal aqal sam'u da basar, banda al-khatmu alal qalbi. To amma ba zai yiwu ya zama makrunun bi da'awar uluhiyya ba, wato ba zai yi wanda zai yi wannan ya zama yana tattare da kuma da'awan shi abin bauta ne, wal iyazu billah, shi Allah ne ba. To ba zai yi ba. Duk wanda zai da'awan uluhiyya to ba zai iya wannan ba. Zai yiwu rufa ido kamar yadda muka sani, irin ido ya rufe a yi rufa ido a buɗe, to amma ba ainihin unsurin ganin ake dawo da shi ba, a'a dai kawai ido ne ya rufe aka yi wani abu aka buɗe shi, ko kunni ya raunin ji aka yi wani abu aka ƙarfafa jin, amma ba ainihin ƙwayoyin halittar da suke samarwa wani zai iya samarwa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko da kuma ilimi zai kai ɗan adam ya iya samarwa ɗin, to zai iya samarwa amma ba tare da da'awan shi abin bauta ba. Allah ya ce unzur kaifa nusarriful ayat thumma hum yasdifun. Ka duba yanda Allah subhanahu wataala yake sarrafa ayoyi, yake bayyana masu ayoyi, amma duk da haka dai su suna ci gaba da bijirewa, suna ci gaba da bautan abin da baya ji, baya gani, baya da zuciya. Na'am, qul ara'aytum.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mun dai bayanin ara'aitakum abin da yake nufi, dama sun biyu ne kada ara'aitakum a cikin Alkur'ani. A qul ara'aitakum in atakum azabullahi baghtatan aw jahratan, shin kuna ganin, ba ku gani idan da azaban Allah zai zo muku bagtatan kwatsam, aw jahratan ko a fili, ya za ku iya yi? Hal yuhlaku illa alqawmu zalimun, ba waɗanda Allah yake halakawa sai wanda suka kasance azzalumai. A nan wajen qul ara'aytakum in atakum azabullahi baghtatan aw jahratan, wato Allah subhanahu ta'ala yana mana nuni da gajiyawan ababen bauta ne, domin in dai za a bauta wa wani to ya san gaibu, in ya san gaibu to zai ya hana abu ya zo bagtatan ga abin da yake bauta masa, ko ba abin da zai zo masa bagtatan. Don an ga ce bagtatan abu ya zo ba tsammani, kwatsam ya zo mashi bai zaci zai zo ba, to duk abin da ya zo kwatsam to ya nuna da mai bautan da wanda ake bautawa din da ufa talib wal matlub, ya nuna duka sun yi rauni, dan da suna da dabara da wani abu bai zo masu kwatsam ba, da sun shirya wa zuwan shi, da sun san da zuwan shi. To kar ya zo masu kwatsam kuma su ce ai dan ya ɗauke mu ne ba shiri, da ya zo mana da sani da.
Da bai faru da mu abin da ya faru da mu ba. To sai Allah subhanahu wataala ya zo da au jaharatan din. Ina atakum azabullahi bagtatan, idan ya zo maku ba shiri, au jaharatan, ko ya zo maku kuru-kuru, gashi kuna ganin shi yana ganin ku da rana tsaka, kun san da zuwan nashi, kun san zai zo din, amma ba yanda za ku yi da shi. Wannan yana nuna ƙarshen gajiyawan wani Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya zama abin da zai zo bagtatan ba zai iya sanin yana zuwa ba, abin da zai zo jaharatan zai zo masa ƙuru-ƙuru ba zai iya kare kanshi da shi ba. To lallai bawa gajiyayye ne, ya kamata ya zama mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan abin da yake aikatawa. A hal yuhlaku illa alqawmu zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala baya halakar da kowa. A nan halakarwa dan kar mutane su ce a to ai can an ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan, ku ji tsoron fitina ba ta shafan wanda suke zalunci su kaɗai a cikin ku. Nan kuma an ce hal yuhlaku illa alqawmu zalimun, ba a halakar da kowa sai waɗanda suke zalunci. To yaya haɗin tsakanin wannan ayoyin? Bambanci shine hal yuhlaku anan ana nufin hal yu'azzabu, watan Allah subhanahu wataala baya azabtar da kowa ranar tashin kiyama sai wanda suka kasance azzalumai. Azaban Allah in ya zo a zai ɗauki kowa da kowa, wato me ake cewa a jarabawan Allah in ya zo zai shafi kowa da kowa, zai shafi mai biyayya da sai wanda Allah subhanahu wataala ya nufi tsirar da shi. To amma a lahira Allah subhanahu wataala ba zai azabtar da kowa ba sai wanda suka kasance azzalumai. Ko Allah subhanahu wataala in ya so, in azaban ya zo sai ya tsirar da mu'minai da wanda ba su goyi bayan cutan ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi wa mutanen annabi Nuhu, kamar yadda ya yi wa mutanen annabi Lutu da wasu daga cikin mutanen wasu manzanni wanda Allah ya tsame mu'minai daga cikinsu ya bar kafirai, mutanen annabi Musa ya bar kafirai suka zama kuma su kaɗai ne azaban ya shafe su. To ana nufin kila irin wannan hal yuhlaku illa alqawmuz zalimun, babu waɗanda ake halakarwa sai wanda suka kasance azzalumai da wanda suka haɗa kai da azzalumai. Wallahu a'lam.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba mu aiko manzanni sai masu albishir da gargaɗi. Faman amana wa aslaha, wanda ya yi imani kuma ya kyautata aiki, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu kuma babu bakin ciki tattare da su. Wannan ayar kaman sauran ayoyi irinta wanda suke maganan manufan aiko manzanni, ta gaya mana aiki, tana gaya mana aikin manzanni ne da kuma waɗanda suke magadan manzanni, malamai al'ulama warathatul anbiya, waɗanda suke magadan manzanni. Aikin manzanni bushara ne da nizara, kawo manhaji ne. To wannan manhajin kuma watan tsarin rayuwa, kiran mutane zuwa ga Allah da bauta wa Allah subhanahu wata'ala. To kuma wannan bauta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala din suna tattare da albishir ga wanda ya bi, ga wanda ya kyautata, da gargaɗi ga wanda ya ki. Saboda haka a dukkan wani abu da manzanni za zo da shi, Allah subhanahu wataala ya allaka shi da wannan albishir din da gargaɗi. Kuma daga cikin rahman Allah subhanahu wataala mafi yawa za ka ga ana ƙaddamar da albishir akan gargaɗi a ayoyi. Wato Allah subhanahu wataala yana ƙaddamar da albishir akan a cikin aikin manzanni akan gargaɗi din da tsoratarwa, duk da yake gargaɗin ma zai iya zama ga mu'minai, wato in suka saba wa Allah subhanahu wataala ga abin da zai faru da su. Kuma wannan shine ka'idan nan da ake magana na alkhawfu war raja, wato tsoratarwa Ko jin tsoro da fata daga Allah. Mumini baya gushewa daga waɗannan guda biyu ɗin. Mumini ba zai iya zama wato baya tsoron fushin Allah ba, kuma baya kwaɗayin rahamar Allah ba. Babu mamaki ɗayan biyu ya rinjaya a cikin mutum. Kaga mutum shi saboda wani hali da yake ciki gaba ɗaya rayuwan shi kwaɗayin rahamar Allah ne har ya manta da azaban Allah. Ko kuma ya zama gaba ɗaya rayuwar shi tsoro ne da firgici daga azaban Allah har ya manta da rahamar da ta rinjayi wannan fushin. To amma duka waɗannan biyun ba su kai makamin kamala ba. Abin da ake nema da mu'mini shine ya zama yana nan tsaka-tsaki tsakanin raja'i daga Allah subhanahu wataala da tsoron intiqami, tsoron sifofin Allah subhanahu wataala na jalala da raja'in sifofin Allah subhanahu wataala na jamala. Shine Sayyidina Umar yake faɗi waɗannan abubuwan guda biyu dawaki ne guda biyu, duk wanda ya hau sai a yi ta tafiya, duk wanda Allah ya ɗaura shi a kai to shi kenan ya yarda ya sallama wa Allah subhanahu wataala sai a yi ta tafiya a kai. Faman amana wa aslaha, shi ma wannan ƙa'ida ne, watan kamar dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙa'idan aiko manzanni. Dan ka san manzanni saɓanin yadda wasu suke tunani, a manzanni Allah subhanahu wataala ya aiko su da kalima ne, ya aiko su da gargaɗi ne, ya aiko su da wa'azi ne. Allah bai ɗaura masu jan mutane tilas ko tilasta wa mutane addininsu ba. Shi yasa za ga la ikraha fi din. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaƙe-yaƙe, amma in ka lura da duka yaƙe-yaƙen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka samu yaƙe-yaƙe ne na kara musulmai da musulunci, na kara kai daga cutarwar maƙiyan addinin musulunci. Ko? Wato duka dai mun sani in za mu bi duka yaƙe-yaƙensa sallallahu alaihi wa sallam za mu ga ko dai kare kai daga cutarwar masu cutarwa wanda ya riga ya sauka, ko cutarwar masu cutarwa wanda yake shirin sauka. Amma babu tilas a cikin addini. La ikraha fi dini asali ne mai girma a addinin musulunci wanda baya canzawa. Wannan game da manzanni kenan. Sai kuma game da su kuma wanda aka aiko wa manzannin, abinda Allah subhanahu wataala yake nema daga wajenmu, mu yi imani mu kyautata aiki. Karka ce ni na yi imani ya ishe ni, ko na bi ko ban bi ba ba komai. A'a, Allah subhanahu wataala kullum yana haɗa imani da kyautata aiki. Imani aikin zuciya ne, faman amana aikin zuciya ne, wa aslaha aikin gaɓoɓi ne, yayi abu mai kyau. To abin da Allah subhanahu wataala yake nema daga gare ka kenan kullum, ka yi imani da Allah subhanahu wataala sannan ka aikata aiki mai kyau. Faman amana wa aslaha, wanda ya aiki mai kyau, ya yi imani da Allah subhanahu wataala, ya yi aiki mai kyau. Ko da yake wani waje imanin zai iya kunsan duka, amma galiban in ka ga imani to yana nufin abin da ake kudurtawa a zuciya. Shi yasa ko a hadisin Jibrilu da muka sani da aka zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwan da ya faɗa a matsayin imani gaba ɗayan kallo za ga abubuwa ne na kudurtawan zuciya. Wa aslaha, ya gyara, ya gyara, ya yi abu wanda yake daidai, ya gyara abin da yake kuskure. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su, babu bakin ciki. Wato da yawa in aka ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, mutane suna mai da abin lahira, suna mai da abin lahira. Wanda ya ji tsoron Allah a lahira babu tsoro, babu bakin ciki tare da shi. Amma abin bai tsaya a lahira ba. Wasu malamai kuma sukan ce fala khawfun, babu tsoro a lahira tattare da su, wala hum yahzanun, kuma babu su cikin bakin ciki a nan duniya. Amma kila abin ya wuce nan, wato bai taƙaitu a wannan ba. Na sani dukanmu mun san cewa bincike ya tabbatar da cewa mutane masu imani Masu kyautata aiki. To su cututtukan da baƙin ciki da tunani ke haifarwa ya fi ƙarancin kamawa. Duk cutar da tsoro ko kalat anxiety ko baƙin ciki, kunci da damuwa da baƙin ciki suke sawa, to idan mutum ya zama yana da cikakken imani, mai imani yake buƙata shine kullum yusibana illa ma kataballahu lana, shine kasancewa la haula wala quwwata illa billah, shine kasancewa duk abin da ya faru da mu daga Allah ne, ba wanda zai iya canza shi, shine kasancewa Allah yana kallon ka kuma ya san halin da kake ciki, ilmuhu bi hali yubni am su'ali, ya san halin da kake ciki. Wannan kasancewan Allah yana kallon ka, ya san halin da kake ciki, shi kanshi ni'ima ne da jin daɗi ne, cewan Allah da ya fi yake son ka, ya halicce ka, yake kulawa da kai, ya san mai ya fi dacewa da kai, ya barka a cikin wannan yanayin. Kaga za a sami imani. Sannan ya yi aiki mai kyau, ya yi abin da ya kamata, ya sada zumuncinsa, ya kyautata wa buƙata, ya ji tausayin wanda ya kamata a ji tausayi, ya tsaye da sallah, ya yi abin da ya wajaba na kyautata aiki. Shine faman amana wa aslaha. To za ka samu yana da karanci. Ina yawan ba da labarin wani attajiri a ƙasar nan, yana fama da rashin lafiya, ina zaton kamar a ce hawan jini ko ciwon shuga ya dame shi ƙwarai da gaske. Sai wani bawan Allah ya bashi shawara, ya ce abin da nake baka shawara, ga azumi ya zo, ka je ƙauyenku, garinku, ka tabbatar ka raba wa mabukata abinci, ka raba wa mabukata abinci. Maimakon kuɗin da za ka ɗauka yanzu ka tafi asibiti Ingila ko Germany ka kashe kuɗi mai yawa kai ta jinya, to wannan kuɗin ka ɗauka ka je ka ciyar da mabukata. Sai ya yi haka, ya sayi mota ɗaya ko biyu ko uku na hatsi, aka je aka yi ta raba gida-gida. Wallahi ya ce yana gama rabawa da kwana ɗaya, biyu, uku, sai ya nemi ciwo ya rasa.
Allahu akbar.
Sai ya nemi ciwon ya rasa. Kaga kuma amana wa asla. Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikimominsa, yana da hikimominsa cikin bayi, wanda idan da bawa zai yi waɗannan, to abu da yawa da yake fama da su Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke masa. Shine fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Za su zama a rayuwar duniya ba su cikin firgici. Sai ka ga shi attajiri, amma yana tafiya cikin dare baya tsoron komai a unguwa, saboda idan ma masu laifi 'yan daban unguwan suka hango shi za su yi gadinsa.
Gaskiya.
Baya tsoron kowa, gidan shi a buɗe, baya damuwa da sai ya sa mai gadi, saboda 'yan unguwan ma da su ake gadin dukiyansa. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da damuwa, ba su da bakin ciki, ba abin da yake damu su. Sai kaga sun rayu lafiya, sun shekara 80, 90 suna ta zikirin Allah cikin kwanciyar hankali. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun a cikin Alqur'ani da fala ya zo sau biyar, sannan da wala ya zo sau biyar. Na wala ɗin gaba ɗaya suna nan a cikin Suratul Bakar duka. Na fala ɗin kuma su ne suka rarrabu. Ga yanan tun daga Bakar, kul nahbitu minha jami'an ko fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ga nan nisa'i nan, innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai wannan da muka karanta, sai na A'raf ko ya bani adama imma yatiyannakum minni
رسول منكم يتلو عليكم آياتي
wa yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha faman ittaqa wa aslaha, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum. Faman ittaqa wancan ba faman amana wa aslaha ba, faman ittaqa wa aslaha Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaqa wa aslaha, faman amana wa aslaha, ma'anan su ɗaya ne, saboda ittaqa aikin zuciya ne, ko aslaha aikin gaɓoɓi ne. Sai na suratul Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim, fala khawfun alaihim. To wannan sai kuma ya zo da la khawfun guda ɗaya, ita ce ayar waliyai, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
لا خوف عليهم.
Sai kuma Allah khawfun shi kuma guda ɗaya, farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khawfihim min khalfihim Allah khawfun alaihim.
الله خوف، الله خوف.
Amma fala da wala sun zo daidai a cikin Alkur'ani, kaman dai suna maka nuni da tawazun ɗin da bawa zai samu, wato da natsuwan zuciyar da bawa zai samu idan ya zama ya riƙa wannan ittaqa wa aslaha ɗin ko amana wa aslaha ɗin, zai zama baya da damuwa a cikin zuciyarsa, baya bacci da damuwar kowa, ba abin da yake damunsa. Saboda haka zai zauna cututtuka da dama, domin cututtuka gaba ɗayansu wanda suke shiga mutum galiban dalilansu abu biyu ne: ko abin da aka ci, ko damuwar da aka ɗauka wa rai. Ko abin da aka ci, ko damuwar da aka ɗauka wa rai. Damuwar da aka ɗauka wa rai har da gajiyarwa da rashin hutu da sauransu, dan yana da alaƙa da damuwa. To waɗannan abubuwan su ne dalilin da suke haifar da cuta. To idan ka riƙe amana wattaka ko amana wa aslaha ko ittaka wa aslaha ɗin nan, to zaka zama baka da wannan damuwar na cuta na khawfun ko huznu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin su. Walladhina kadzabu.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Walladhina kadzabu bi ayatina yamassuhumul azabu bima kanu yafsukun. Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma, to azaban Allah zai shafe su saboda kasancewansu suna ɓallewa, suna bijirewa, suna fasikanci. Wato a nan an faɗi waɗanda suka yi imani, sai kuma ga waɗanda suka bijire, waɗanda suka kafirce, wanda suka ƙaryata saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dama mun yi bayani akan gaskiya da ƙarya ran nan, yaya ɗan adam yake buƙatan ƙaƙa mai girma domin ya kare ƙarya, yaya ɗan adam yake cikin raha, cikin natsuwa idan ya zama yana kan gaskiya. To haka kuma a cikin imani, domin wanda ya imani da Allah, ya sallama wa Allah lamarinsa, baya buƙatan wahalar da ƙwaƙwalwansa da tanaqudat a cikin rayuwansa. Tanaqudat shine contradictions a cikin rayuwansa. Mutumin da ya san Allah, ya yi imani da Allah, ba contradiction cikin fahimtansa, cikin ƙwaƙwalwansa, cikin rayuwansa. Amma mutumin da bai imani da Allah ba, to kullum cikin tanaqudat yake. Saboda haka a cikin rayuwar duniyar ma shi yana cikin wancan haufu da huzun ɗin, domin tanaqudat ne rayuwarsa bayan tanaqudat. Sannan kuma a ranar tashin kiyama, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa mana wannan, domin akwai abin da a larabci ko a ƙa'idan malaman usul suke ce ma mafhumul mukhalafa. Idan aka ce wanda ya yi imani zai sami abu kaza, to ba a buƙatar a ce maka wanda bai imani ba ba zai samu ba. Ba a buƙatar a gaya maka wannan, ka riga ka san wanda bai imani ba kuma ba zai samu ba. Saboda haka faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To ba a buƙatar in an zo kan kafirai kuma sai an maimaita maka su kuma lahum khawfun wa huznun. Saboda haka kawai za ka ce maka wallazina kadzabu bi ayatina yamassuhumul azabu bima kanu yafsukun. Saboda kaga su suna da tsoro da huznu a nan duniya, a lahira kuma yamassuhumul azabu. Kaga shi kuma nashi mafhumul mukhalafa din, shi kuma wallazina amanu la yamassuhumul azabu.
Ina fata an fahimta. So nassoshin guda biyu kowanne ya ƙunshi ma'ana na zahiri da ma'ana a ƙarƙashinsa. Akasin wancan a duniya, akasin wannan a lahira. Ya masuhumul azabu bima kanu yafsukun. A azaba zai shafe su. Malamai suka ce saboda girman Allah subhanahu wataala da girman azaban shi. Ka ji azaban ma shafa kawai aka ce zai shafa kawai, amma shafan azaban Allah ba wasa ba ne. Na wannan abu biyu ne a wajen. Na ɗaya, girman rahamar Allah da jin kansa, har a cikin ta'abiri ga kafirai sai da aka shinshini ƙanshin tausayin Allah. Ina fatan mun fahimta. Har a cikin ta'abiri ga kafirai a cikin azaban da za su shiga ranar tashin kiyama sai da aka shaƙo ƙanshin tausayin Allah. Ya masuhum, ya masuhum, ko ya masuhumul azabu, sannan kuma bima kanu yafsukun. Sannan kuma har yanzu kada ka ce to ai to tunda ya masu ne kawai ba wani abu ba ne. To azaban Allah subhanahu wata'ala gwargwadon azamar Allah ne subhanahu wata'ala, na'udhu billahi min azabihi. Saboda haka ko da ya masu aka ce, ai ba ya masu ba ma ko hucinsa, duk da mu a wajen mu hadisin majazi ne ko hadisin faihu jahannama, amma ko hucinsa ko a ishtakatin naru ila rabbiha fa azina laha bi nafasaini, nafasin fil harri wa nafasin fi shita'i, abridu bis salati min shiddatil harri fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. To faihin kadai ya kake ji? Mu nan ba mu san zafi ba. In kana so ka san yaya tsananin zafi yake, ka je irin su Qatar, ƙasashen Khalij ɗin nan a watannin zafi, irin ka je a watan 6 ko watan 7, ka ji yaya zafi yake. Ka ji ka sauka a jirgi ko a airport, wanda suke transit sun sanya suke jin huci na zafi a kowane lokaci kuma awa 24. To duka wannan min faihi, to wannan kuma duka ba ma komai ba ne a hakika. Allah Ubangiji ya kare mu daga azaban Allah subhanahu wataala. Ya masuhumul azabu bima kanu yafsukun. Wato a nan ba ana nufin saboda fasikanci, fasikancin da yake nufin kafirci ake nufi. Wallahu a'lam. Na'am.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Masha Allah, wannan ayar tana da bayani mai tsawo. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni.